Ramadan baya ga wannan yakan zo mana da alkhairai. Daren farko na Ramadan mala'iku sukan yi kira. Ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsir walillahi utaqa. Yace wa zalika fi kulli layla. Ya kai mai jimirin aikata alkhairi, to ga fagenka ya zo. Yalla tafaddal. Ya mai jimirin zai yi sharri, ta kama kanka burki. Allah na da bayi na musamman da yake yantawa. Duk dare sai mala'iku sun yi magana a Ramadan. Idan Ramadan ya zo, ƙofofi na jahannama kulle su ake yi, na aljanna kuma a buɗe su. Ma'anar haka, shedan yana buƙatar kai ta ci, ya yi wasa, domin yana yawo a jikinka kamar wato yawon jini ne. To a wannan abincin yakan takura mai abin da yake buƙata na sha'awa da sauransu misali. Wannan shine zahirin ma'ana. Fi'ilan kuma ana kulle ƙofofin jahannama, ai ba sai ka gani ba ai. Aljanna abu da ƙofinta. Masu azumi suna da ƙofar da suke shiga aljanna ta wannan ƙofa ana kiranta arrayyan. Akwai wanda zai shiga aljanna ta ƙofar masu sadaka, wasu kuma ta ƙofar makaranta. Akwai bayan Allah da ta kowace ƙofa aka kira su suna da rabo. Dan ba ci wasa da rayuwarsu ba. Tabbas Allah ka ba mu. Allah ka ba mu. Ƴan uwa masu daraja, bashin baki na mai azumi, bashi na bakin shi, abin Allah ya fi almiski daɗi. Wasu sun ɗauka ai wannan ko bashin baki ko warin bakin kamar daga baki sai a sa brush, ba daga nan ba ne, daga uwar hanji ne. Uwar hanji ne ke nuna cewa a babu abinci cikin, ko ka sa asuwaki ba zai tafi ba, dan daga ciki ne. Mai azumi ke samun wannan. Azumi ne muke da wannan, kuma watan Ramadan ne ke ba mu wannan dama. Daga cikin falalan watan Ramadan, babu wani wata gaba ɗaya da ƙur'ani ke shan karatu da tilawa in ba wannan watan. Ka duba ka gani. Na tabbata a wannan masallaci makarantanmu za su ja masalla kila a sauke ƙur'ani. Masallatan Kaduna nawa ne ke sauka? Kano, Ibadan, duniya, harami fa. Kalli ƙwarin hadda na limaman harami, amma da zarar Ramadan ya tinkaro, na samu akwai wanda suke kuma ana ta ƙwami. Ga fa haddan fa, ana ta bugawa, innahu lakitabun aziz. Ayi ta yi, ayi ta yi, saboda za a shigo gonan Qur'ani. Kara dinga bata. Allah in ba mu'jizar Qur'ani ba. Shekarar da na gaya muku 2020, ina harami, liman Professor Shuraim, Allah ya kara mai albarka, tsohon limamin harami ko, ina harami ya ja sallah. Sai ce alif lam mim zalikal kitabu la fi hudan lil alamin. Aka yi shuru. Alamin? In tambaye ku, hudan lil shi alamin ya ce, kuma kana shakkan haddan shi ne? Ina a gaya ma littafi ne ga garaba ɗau kawai. Karka shi ni ne yau kai ne wa. Malam ya sake ce alamin. Kuma kun san akwai, ba ku sani ba, akwai wanda suke kira Fatihul Qur'an a bayan limamin harami. Dukkaninsu akwai wani saurayi ne duka duka bai kai shekara 50 ba. Muka taba shi wani maye, a mayen zagi ba. Ko su da zai kuskure malam zai tashe shi, shi aikin shi kenan kawai. Yana nan da kullum yana tsira sai malam. Ka yan baiwa suna nan. Sai can ya ce lil muttaqin, ya ce Allahu akbar. Innahu lakitabun aziz. Na'am malam.
وإنه لكتاب عزيز. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Na'am.
تنزيل من حكيم حميد.
Qur'ani kenan, wa innahu lakitabun aziz. Lalle littafi ne buwayi gagara misali. Shi yasa duniya inda za ta yi ƙoƙarin wai ta kwafi Qur'ani za ta walar da kanta ne. Daga cikin buwaye Qur'ani, mu shiga cikin ulumul Qur'an tunda an samu alaka. Bari in tambaye ku.
Malamai sun kasa Ƙur'ani gida nawa? Ina nufin ta fuskar yanayin surorin. Duka duka muna da surori nawa ne? 110. Akwai wanda ake kira at-tiwal, dogaye, su nawa ne? Su bakwai. Baqara, Ali Imran, Nisa, Ma'ida, An'am, A'raf, Anfal, da. Me yasa aka haɗa su? Saboda adadin al-Anfal ba ta kai aya 100 ba. Waɗannan ana kiransu mai at-tiwal. Daga nan sai waɗanne kuma? Al-mi'in. Daga Yunus sura ta 10 zuwa sura ta 49, al-Hujurat. Mathani kuma Fatiha kenan, ita kaɗai gagaraba dauce. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني، سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Mun baka ayoyin nan guda bakwai, shine sab'an kenan. Min al-mathani, daga surar da ake maimaita ta, shine al-mathani, la tufanna. Da aka suke kiran Fatiha al-kafiya, li'annaha takfika fi kulli raka'a, amma ba duk sura ke isar maka ba. In ba Fatiha ba sallah. Amma ina iya karanta Nasi da Rabbin Nas, Suratul Nasr, ma Fatiha awwalu ma yajibu. Al-kafiya kenan. To daga nan sai waɗanne wanda ake kiransu ne al-mufassal. Mufassal, dan mu ƙara sanin wato mu'jizar littafin nan a wannan wata da aka saukar da shi. In ya so daga ƙarshe mu yi bayanin wani lokaci ake ɗaukan azumi, ya ƙa'idar sahur da sauransu, sannan sai mu dakata saboda lokaci. Al-mufassal suka ce li'annal basmalata tafsilu bainaha bi kathra, saboda yawan samun bismillah a cikin shafi. Yanzu misali in ka ɗauko Baƙara, za ka buɗe shafi kamar nawa kafin ka ga bismillah? Arama, shafi nawa? Shafi 5? Shafi 10? To amma daga Alamtar Kaifa zuwa Nasi, bismillah nawa za ka samu? A shafi ɗaya ma sai ga bismillah. To shi ake cewa mufassal, da segregated, wanda bismillah ke yawan raba tsakani. To akwai wannan, shine na uku. Mufassal ɗin nan sai suka ce kuma sun kasu gida uku. Akwai tiwalul mufassal, akwai wisatul mufassal, akwai qisarul mufassal. Al-Imam al-Ajhuri ya tara su a cikin waƙa. Yace awwalu suratin min al-mufassali al-hujratu li abas wal jali, wa min abas ila duha wisatuha, wa ma baqi qisaruha bila shatat, wa min abas ila duha hiya al-wasat, wa ma baqi qisaruha bila shatat. Ma'ana daga al-hujurat zuwa abasa wata walle, surata 180, ana kiransu tiwalul mufassal. Mufassalai amma suna da ɗan tsayi. Daga abasa zuwa wadduha ana kiransu mufassal tsaka-tsaki. Wa ma baqiya qisaruha bila shatr, sauran kuma qisar kenan. Araftum? To kaga a wani lokaci aka saukar da wannan hikima da wannan cikar izza in ba littafin Allah? Shi yasa yana daga cikin haƙƙin Ƙur'ani ka san waɗannan abubuwa, ka san fassarar Ƙur'ani, ka san hikimar da ke ciki. Duk wannan a cikin Ramadan muke samu. Kuma ina son tabbatar mana, wallahi hatta yawan ciyar da abinci ya fi yawaituwa a watan Ramadan. Allah kuwa. Allah, ina kiran shan ruwa. Ga har mutane suna kiran shan ruwa, breakfast. Ban gaya muku labarin wani kafiri da ya ga ana fito da abinci a Lagos ba? Ya tsaya ya ce wai, "How much then they contribute for this food?" Aka ce ba maganar contribution, mutum ɗaya ne. Eh, this na be better religion. Mutane ne suke yi, mutum ɗaya ne ya ɗauki nauyi a ci saboda a sami wato yardan Ubangiji. To da haka akwai wannan.
Kuma wata ne na yawan sadaka. Annabi kan yi sadaka, suka ce yanda iska ke shigowa cikin ƙofa da ainihin taga. Allah. Shi yasa kuma azumi a cikin umra a cikin Ramadan wai babban al'amari. Inda hali biya kuɗi ka je umra a Ramadan. Allah ka hore mana. In ka samu dama kuma ka tsaya a harami ma ka yi itikafi. Allah ka yassare mana. Allah ka ba mu halin haka. Wannan muhimmin lamari ne. Ba wasa Ramadan.